Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Yanzu yanzu dalar Amurka ta karye daga 750 zuwa naira 644. Wannan nasara ce da aka samu ba tare da ƙasa a gwiwa ba. Lalle babu shakka yana da kyau a ce waɗannan bankuna sun cire sayar da dala irin yanayin yadda suke sayar da shi kan farashin da yanayin yadda Bola Ahmed Tinubu ya yi, kamar yadda aka ga cewa Bola Ahmed Tinubu dama ya umarci masu bankuna da su rage wa dala kuɗi ɗin tun a jiya kenan, wanda yanzu kuma sai aka ƙaddamar da wannan lamari. Hakika wannan abu ya yi matuƙar yi wa waɗansu mutanen daɗi, sai dai waɗansu mutanen waɗanda suke ci da dala hakan fa bai masu daɗi ba. Dama duk irin inda ka san ana yin aiki irin na gaskiya ko kuma ana yin aiki irin na rashin gaskiya. Aiki irin na gaskiya yakan burge mutum, haka zalika aiki irin na rashin gaskiya yakan burge ɗan adam. Amma a yanzu haka akan rage wa dalar nan farashi ya ɓata wasu rai, wanda waɗansu kuma sun ji daɗi kuma sun yi murna da irin abubuwan da suke faruwa ɗin na rage dalar, duba da yanayin yanda shugaban ƙasan kafin ya rage dalar yawan mutane alkawarin irin kayayyakin da za su sauko idan dai har an rage wa dalar kuɗi. Wato shugaban ƙasa mai ci yanzu na Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda ya alkawaranta mutane cewa hakika idan dai har aka samu aka rage farashin dala, to fa kayan masarufi da sauran abubuwa waɗanda ake tunanin sun yi tsada to fa za su sauko. Wanda daga nan waɗansu mutanen suka fara ƙalubalantarsa, suka ce in ka san kana son abubuwa su sauko, ya kamata ka buɗe boda da sauransu, wanda kuma ƙalubalen yake nema ya tada baya da ƙura. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin irin ƙalubalantar da aka yi wa shugaban ƙasan musamman da ya kawo ci gaba yanzu, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Wasu mutanen suna ganin beken Bola Ahmed Tinubu a dangane da yanayin yadda ya rage wa dala kuɗi wajen ganin cewa ya ƙara wa fetur kuɗi. Lalle babu shakka yana da kyau a ce Bola Ahmed Tinubu komai ya yi sauƙi, ba wai sai ɗan wani abu da ya zaɓa ba a cikin mulkin nasa wanda shine zai yi sauƙi wannan kuma ya sama. Sai mutane suke ganin kamar akwai ƙudurin da shugaban ƙasar Najeriya ya zo da shi, wato sabon angon ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ake cewa shi ma ya zo ne ko ya cika aljihunsa ya gaba kamar yadda Baba Buhari ya zo yi abubuwan da yake so a ƙasa Najeriya, wanda ƙasa Najeriya ta yi dama-dama kuma ta ɓaci da zunubai iri-iri irin na siyasa, wanda sauran abubuwa suka yi yawa suka yawaita, irin abubuwan da babu a ƙasa Najeriya suka ci ubansu. Le babu shakka shi ma Bola Ahmed Tinubu suna mai wannan sare. Sai dai duk inda mutanen Allah suka ƙare, na annabi ba sa ƙare ba, duba da yanayin mun da masu iya magana suke fassara maganar cewa idan dai har ka ce to lallai babu shakka ba za ka ba Allah ba, ba kuma za ka bi manzon Allah ba, to haƙiƙa kai ne da ɗora hannu aka kai kuka. Don haka waɗansu mutanen suke cewa a daina yi wa shugabanni mummunan zato da kuma mummunan fata, yana da kyau a tsaya a ga abin da Allah zai yi, domin su ma ba su ne suke mulkin nasu ba, Allah shi ne yake mulkin. Duba da duk wanda kaga Allah ya ɗauka ya bawa, idan dai har ya riko da hannunsa, to haƙiƙanin gaskiya shine zai tsaya ya aikin alkhairi, wanda kuma bai riko da hannunsa ba, to fa za a ga yana aika masha'a a cikin aikin nashi da yake aikata na yau da kullum a cikin gwamnatance. To masu sauraron mu na yau da kullum, shi menene ra'ayinku a dangane da rage farashin dala? Ku biyo mu da comment da like, wannan shine yake nuna mana kuna tare da mu a koda yaushe, hakan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa.